Assalamu alaikum 'yan uwanmu wanda suke zaune a ƙasar Libya. Wannan bidiyo ne wanda yake da muhimmanci a gare ku sosai ƙwarai da gaske. A yau mun kawo muku cikakken jawabi da kuma hanyoyin da za ku bi ku mallaki takardu da ma wasu muhimman abubuwa ga ku domin kare rayuwarku da martabarku a ƙasar Libya. Wannan bidiyo ne wanda yake da mataki daban-daban. Abu mai muhimmanci shine ku tsaya ku kalli farkon shi har zuwa ƙarshe, domin ta haka ne kawai za ku fahimci cikakken bayani wanda mai girma ɗaya daga cikin ma'aikata na ambassade wanda yake ƙasar Libya wanda ya gabatar da jawabi mai muhimmanci. Ina fatan wannan bidiyon zai gamsar da ku, kuma roƙona ga ku shine ku taimaka ku isar da wannan bidiyon ga sauran abokananku domin wannan saƙo ya isa kunnuwan mutane. Ba kasafai muka cika roƙo ko kuma neman buƙata akan a yaɗa bidiyoyin mu ba, sai dai wannan bidiyo yana da muhimmanci, saboda haka muke so ku yaɗa shi, domin yana daga cikin abubuwan da za su kawo mana sauƙi da kuma kare martabar mu a ƙasashen waje, musamman ma ita ƙasar ta Libya.
Certificat de nationalité wanda su ne yanzu wanda bai taɓa yin passport ba, muna tambaya a kawo mishi na asali. Yanzu na asalin nan kaka ake kawo su shine muka ba da lamba wannan uwa wanda yake Niamey. Da nan ko da ƙauye yake zai iya kawo ta hanyar sabin transfer. Wannan ɗan uwa zai ɗauko, kuma mu za mu kawo ba mutum shi na har Libya ko dala ba. Yanzu wanda dama ya taɓa yin passport kenan, shi ana buƙatar waɗanda takardun ne na bayyana: nationalité, extrait d'acte de naissance da carte d'identité. Su ne in ka kawo copie légalisée, copie wanda an yi légalisation su, shi kenan za mu yi maka.
Wallahi tambayar ana yi mana ita
Kenan ba mu ce maka sai ka kawo takardun ka da shiga. Yanzu mun sani shi ne passport nawa ne.
Ku zamna.
Wanga kuɗi ne na mutum wanda yake ya wuce shekara 21, 21 zuwa sama, 21 zuwa sama. Wanda bai kai shekara 21 ba ana mishi shi ne a 450. Wanda kuma yake ɗan lakwal ne ko ɗan makaranta, ɗan lakwal ko ɗan makaranta wanda ya takardar shi ta lakwal ko ta makaranta wadda take ta wannan shekara ne, shi ma ana yi mishi ne 450. Yanzu in ya zamanto mutum yana da wa'annan takardu duka amma bai da carte d'identité, kenan sai a mishi carte d'identité a nan. In kuma daga gida yake yayi abin shi ma ya zo da ita, babu matsala. Amma in ba ka da carte d'identité, sai ana carte d'identité, ita ana yin ta ne dinar 50 a nan. Kenan wanda bai da carte d'identité shi ya san abin da zai biya shi ne 600. Wanda bai da carte d'identité, wanda kuma ya kai shekara 21 zuwa sama. Wanda bai kai shekara 21 ba zuwa sama, bai da carte d'identité, sai ya yi carte d'identité, yanzu shi abin da zai tashi mishi shine 400 nan da 50, za a ƙara dinar 50 ya yi 500. Mun fahimta da kyau? Wanda yake ɗan lakwal ko kuma ɗan makaranta wanda ya ka takardar shi ma sai zamanto yanzu ana buƙatar ya yi carte d'identité, shi ma dai wannan bawan Allah zai ƙara dinar 50 ta carte d'identité, kenan zai mishi nawa? Dinar 500. Mun gane? To yanzu wanda misali ya ka takardun shi da légalisation ɗin su, kenan baya biyan kuɗin légalisation. Wanda yanzu ya kawo takardun shi, shi kuma ba su da légalisation, kowace légalisation ana yin ta dinar 5, 5, 5, 5. Dinar 5 ake yin légalisation. Mun gane ko?
Eh, kawar a ɗauko takarda daga gida a turo hotonta ba ta da légalisé.
Wannan ga wanda ya taɓa yin passport ba.
Aiwa.
Wanda bai taɓa yin passport ba, ko mun ga mishi takardun In babu
Légalisé daban.
Na sani.
légalisation, sai an yi copie, sai a yi légalisé. Yanzu kowane copie ana yin shi ne dinar 5.
Biyar biyar.
Mun gane ko? Da wannan shi ne kenan sai dinar 30 su ƙaru. Kenan in can maimakon ka biya dinar 600 ga wanda yake da shekara 20 zuwa sama, za ka biya 630. Yanzu wanda yake kamar yaro ne wanda yake da 21 zuwa ƙasa, maimakon 500 zai biya 530. Mun gane? Saboda shi légalisation. In yana da légalisation, shi kenan babu wannan ɗin da Don a taƙaice dai shi ne abin da ya shafi passport.
Eh.
Mun gane ko? Yanzu wataƙila tambayoyin da mutane suke yawan yi shine menene ke sa wataran yana jimawa? Abin da yasa yake jimawa, ɗaya daga cikin abin da yake sa haka shine aksari mutanenmu mutane ne wanda an girma amma ba taɓa yin takardu ba.
Shi nan babban ƙalubale.
Kamar misali sai na kai shekara 20 ko 50 ma wataran Ina da niyyar tafiya haji, lokacin ne zan yi takardu. To aka kai takardar ka DST, to su sai sun kai shi division ta investigation, sai an yi bincike.
Ya yi bincike
to. Shi wanga duk da bai da takardun Nijar sai yanzu. Est-ce que ɗan Nijar ne cikakke? Mun gane ko? Don sai sun yi wannan bincike. Wata ran binciken nan shine ke ɗauka lokaci, saboda misali kai ba Yamai aka haife ka ba. A an haife ni ne misali, ni an haife ni cikin daji ko na Tawa ko na Agadez ko na Zinder. Ai inda aka haife ni nan can za a je a bincika a gane ni ɗan Nijar ne ko kuma ba ɗan Nijar ba ne. To lokacin da in aka samu cikakken bayanin cewa babu shakku ni ɗan Nijar ne, sai a yi mini.
Sai a yi haka.
Mun gane ko?
Gaskiya.
Wannan shine wata ran abun da ke sa yana ɗan ɗaukar lokaci. Wata ran kuma sai ka gani misali kamar mu da kanmu yanzu misali cikin wannan sati mai kamawa da yardar Allah akwai wanda zai tashi daga nan musamman saboda abin da ya shafi passport ɗin da ke hanya mai kuma tsaye zai bai dawowa sai an ƙare dossier wa'inda an ka kai déjà da wa'inda kuma yanzu zai tafiya tare da su, sai ya dawo muku insha Allah. Wanda ya zama to dossier su yana da matsala, su ma dai za a dawo da nasu a ce musu su gyara don a ƙara aikawa insha Allah a yi musu passport. Wannan dai shine a taƙaice.
Wallahi ko kowa na son passport, jama'a nan na kawai.
Gaskiya.
Ba mu yi sallah ba. Kun gane ko?
Hakan ne.
Za mu dakata nan.
Amma ina ɗan